Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 14. Mafia City. A kwance yake a bakin beach house yana mai rufe idanun shi. Motsi ya ji na ruwa, alamar wani ya shigo gidan. Yana jin motsin ruwan ko yana kwance a wurin. A hankali ta gama wanka ta taso wurin shi. Har ta haura kansa. A hankali ta balle bra ɗinta, har lokacin bai buɗe idanun shi ba. Asali ma kamar baya wurin. Hannu ta kai zata bai mishi wando, riƙe hannunta. "Sauka karya," ya faɗa yana buɗe idanun shi. Bakinta ta kawo zata sumbaci bakin shi, ya ture ta. "You are very stupid," ya faɗa yana miƙewa. Tashi tayi tana faɗin, "AJ." Bai saurare ta ba ya wuce cikin gidan. Wai a haka ya bar asalin gidan shi da wurin zaman shi ne ya dawo beach house da zama. Amma yarinya kamar marya harbin guard ɗin shi take, tana roƙon su gaya mata inda yake. Da gudu ta biyo shi tana mai shan gaban shi. "Akan wannan halittar kake wulaƙanta ni? Me take da shi AJ? Na daina bin maza saboda kai, amma kai sai wulaƙanta ni kake. AJ, I swear I love you. Zan sauya idan ka ce na daina yawo, na daina komai zan yi. AJ, ina son ka, bana son ki. Ki cire idanunki akan ko ƙawarta ne, idan ba haka ba gawarki ma sai an nema an rasa." Daga haka ya bar wurin. Kuka take kamar ranta zai fita. Kusan wata 3 kenan yana neman yadda zai huce haushinsa. Jibi ma tafiya ya bar shi tunda AB ya so suka tafi, sai dai su haɗu ta video call. Yanzu bai cika zama a Nuwanda ba. Idan har zai tafi asibiti to abu mai muhimmanci zai kai shi. Idan an ajiye a appointment na ganin mara lafiya, baki ɗaya asibitin ya fi ce mishi akai. Sai yanzu ya fahimci rayuwa babu abokin faɗa bai da daɗi. Yarinyar ko a ƙwayar idanunta yana son ganin fuskar ta yadda zai ji daɗin mata rashin mutunci, amma babu al'amarta. Shi ma wancan ɗan iskan ya daina zaman ƙasar, da alamu shege yana can suna soyayya, shi kuma sun bar shi a gantali. Wayar shi ce ta yi ƙara. Guard ɗin shi ne da yake kula da wasu al'amuran social media ya kira shi. Ɗauka yana mai gyaran murya. "Samu hoton yarinyar a IG, amma ba ita ta ɗaura ba. Shine James ya bani shawarar mu yi hacking account ɗin ita yarinyar. Mun yi nasarar hacking ɗinta, mun samu wani namba na Nigeria." Ok, ka turo min. A can ƙasa kuwa wani irin kuka Du'a take, tana mugun son AJ, amma baki ɗaya shi baya ta ita. Duk abin da za ta yi ta ja hankalin shi ta yi, amma fir ya ƙi kula ta. Ita kuma ba za ta iya cutar da wata mace don shi ba, musamman yadda take hango ƙwayar idanun shi akwai abin da yake nufi da yarinyar. Da gudu ta fita daga gidan shi. A kamfan na gidan ta gyara kayanta. Cikin wani irin gudun ganganci ta bar gidan baki ɗaya. Ta hautsina lissafin mutane a cikin city ɗin kafin ta isa Dragon Castle inda gidansu yake. Tana shiga ko fakin bata yi mai kyau ba, ta shiga cikin gidan tana mai wurgi da komai na hannunta. "Papa, gaya min me na rasa a duniyan nan? Me na rage da shi da AJ ya ce baya sona? Me na rasa? Me ya rage min? Idan ban sami AJ ba zan iya kashe kaina." Ta ɗauki wani ƙwar da aka ajiye a gefen fruit basket ta yanke jijiyar hannunta. "Na shirya komai idan har na rasa shi, don haka ka san yadda za ka yi da ni. AJ nake so." Bayan biki da sati suka juya abinsu zuwa Lagos, amma ba ita ba, sai dai ta yi mugun fita harkokin 'yan gidansu, musamman ta fahimci cewa ita ce baƙuwa a cikinsu, wato irin mutanen nan ne da suka iya dafa mutum da hali, domin tsakaninta da mama ina kwana, barka da gida, sai da safe. Jadwa kuwa zuba mata idanu ta yi, domin kuwa ko kallo bata ishe ta ba. Haka yasa take mugun shakkar Hajina, irin mugun shakkar nan, domin yanzu zaka ga fuskar ta kamar ba ta taɓa dariya ba. Yadda take a gida haka take a school. Haka ba ƙaramin ja mata girma yayi ba. Gashi Allah ya mata baiwar iya jan aji. Satin su 2 da dawowa, Hamim da Nana da Yazid da Kulsum suka taso suka taho musu sallama, domin ta Lagos za su wuce. Tunda ta fahimci Kulsum ɗin tana mata wani irin gani-gani, ta kuma kame kanta yadda matuƙar baka san tana magana ba sai ka zata kurma ce. Tsakaninsu da Nana kamar su cinye juna. Suna ƙuryar ɗaki sai shewa suke da hiransu, domin wani irin ƙaunar juna suke. Suna zaune suna hira Yazid ya shigo ɗakin ya tsaya a bakin ƙofar. "Fadima, ki ce kun ta bani lambar ta please." Kallon ta Nana ta yi tana faman cin grape. "Baby girl, wai ba za ki bashi lambar ki ba?" Cikin wani banzan hali ta ɗauke kamar ba ita ba. Haka suka gaji suka bar tare ya fita. "Baby girl, me yasa?" Murmushin takaici ta yi ta ce mata, "Me kika gani? But yana bin ki sai jan shi kike a ƙasa." Taɓe baki ta yi tana cewa, "And so what? Ba namiji ba ne? Domin me aka yi su? Idan mace ta isa kanta ba ta bin namiji, shi yake bin ta like mad dog. Dan Allah ni a jini na yake jan aji. Domin ni mace ce ba namiji ba ce. Na san darajar kaina. Dan Allah ya yi ta.
Yayi ta wahala da kanshi, bani da lokacin sa. Allah ya shirya mana ke, amma ki yi hankali, ba kowa ake ja a ƙasa ba, baby. Murmushi ta yi tana jefa grape bakinta. Ki gane addana na, abin a jini na yake, ba kowa yake iya tsayawa ya nemi ya yi min kauɗi ba. Dariya Nana ta yi domin ita kan halin Hajina na masifar burge ta. Tsokanar ta a cikin gida ne, amma a waje shegen kamun kai ne da ita, domin ba ta magana kuma ba ta shiga abin da babu ruwanta. Bari na je ɗakin mamu. Okay, a da can ta san tare za su tafi, amma a yanzu sai ta ga san ba haka ba ne. Ita dai Nana bata ce komai ba, ta fita. Ko da ta shiga ɗakin mamu, ta same ta tana gyara wardrobe ɗinta ne. Mamu, ina Jaduwa da ta barki da aiki? Murmushi ta yi tana faɗin, tana wurin Kulsum. Dama Hajina ce mai taya ni tun abin da ya faru a bikin ku, ta yanke kafarta da shigowa ɗakina. Tsakanina da ita gaisuwa. Ƙura mata idanu ta yi kafin ta amshi kayan, ya ci gaba da shiryawa. Ban ga laifinta ba wallahi, domin duk ɗan halan ya san darajar kanshi. Ke da Jaduwa da ƴan uwanki kuka saka ta a gaba domin fitina da tashin hankali. Mamu, ko ni ce wallahi tunda ba ke kika haife ni ba, ba zan kuma saka kaina cikin al'amarin ki ba. Kin gane? Kuma kin san Hajina tana da zuciya, ko baka wulaƙanta ta ba tana iya ƙoƙarin ta kame kanta. Mamu, na san dalilin da yasa kike gudun Hajina. Ki gane babu wanda ya wuce ƙaddarar shi. Halima ita ɗin 'yar da Abi yake masifar ƙauna ce. Da a ce akwai wani abu bayan ƙaunar da kin hango haka a cikin ƙwayar idanun shi. Tunda ita ɗin yanzu tana matsayin mace cikakkiyar budurwa da take da ikon sarrafa kanta da ƙimarta. She's a beloved daughter. Ba a shaidan maza, amma ni na shaida mahaifina baya cikin masu ha'inci da son zuciya. Mutumin kirki ne da baya hango komai sai adalci. Shi kansa ba zai taɓa amfani da haka wurin yin gaban kansa. Ko da babu alaƙar riƙo, to a wannan age na Abi bana tunanin zai ga wata mace da gashi kamar yadda ya auro ki har ya aure ta, domin dai zai yi haka tun ganiyar ƙuruciyar shi zai yi. Soyayyar da yake gwadawa Hajina, ki yi nazari, soyayyar uwarta ce, tunda ke da kanki kika ce ita ce macen da ya so iyakar rayuwar shi kafin wannan abin ya faru. Ki kula mamu, yanzu mu za mu fara rayuwa. Ke kika ce min namiji ba a buɗe mishi idanu da wani hauka da sunan kishi. Kar ki koya mishi soyayyarta, domin shi jagoranci zuciyar shi da cutar da ku baki ɗaya. Tana da nata rayuwar, shi ma yana da nashi. Idan har kika sake wani abu ya faru, zai iya kora ki ya riƙe 'yan riƙon shi. At this point kin zalunci rayuwarta, domin ko ni bana fatan kasancewa da sa'an shi. Dan Allah ki dakatar da Jaduwa da ƴan uwanki. Ina tunatar da ke ne a matsayin ƴarki, abokiyar shawaranki. Kar ki saka mishi abin da bai da niyyar haka. Suna wannan maganar Abi yana tsaye a bakin ƙofar shiga ɗakin ta, jikin shi a mace ya juya zuwa ɗakin sa. Shekaru 18 baya. Ya fito daga masallaci bayan sallar isha, ɗauke yake da lema, yana sauri domin ana ruwan sama, kasancewar lokacin ruwa ne sosai dan ana watan August ne. A bakin ƙofar gidansa ya hango ta tsaye, duk da ruwan da ake bai hana ta tsayawa a cikin ruwan ba, duk da akwai haske ga kuma walƙiya, haka yasa shi ƙara hasken torchlight ɗin shi. Fuskar a kumbure, idanunta ɗaya ya rufe sakamakon jin ciwon da ta yi. Aminatu, ke ce a wannan daren? Ina Nasir? Hawaye ya zubo mata, ta miƙa mishi jaririyar da take ɗauke da shi. Gashi nan ya zaɓi hanyar da ba za ta ɓulle mishi ba. Ya ciyar da mu da haram, ya shayar da mu da haram. Ina tsoron kar haƙƙin jini ya bibiye ta. Ban san yadda zan maka bayani ba, amma ƙaddara ta riga fata. Yamma ka yi haƙuri, ga ta sunan dadana za ka saka mata, ka ce ta yafe min. To wai duk me haka ba za ka gane ba. Ga wannan littafin, na ga ana ruwa ne, ka ajiye mata. Don Allah kar ka ga wani abu bayan haka ka ce za ka shiga. Ka janye tunaninka daga duniyar da muke ciki. Wasu mafarkan suna cika, amma wancan azzalumin ya yi nasarar raba ni da abin da nake so. Don Allah ka nisanta ta kamar yadda Allah ya nisanta Fir'auna da rahamar shi, ka barranta ta kamar yadda ya barrata Hamana daga jin ƙanshi. Ba ta komai ban da abin da take so. Na roƙi abu ɗaya ya rage min, shine wannan takardun. Ba mamaki wata rana za ta buƙaci sanin wace ce ita. Aminatu, ka kai wa Dada ita don Allah, kar ka tambaye ni ina Nasir. Yayi abin da yake so, na biye wa son zuciyar shi da kwaɗayin duniya. Allah ya nuna mishi ikon shi. Zan tafi. Ta miƙa mishi wata ƙaramar jaka. Wannan da gumina na tara su saboda ita, domin bana son ta tashi a gorance. Please ka kula min da little Dada, ka sa mata soyayyar Dada da naka kamar yadda ban yi maraici ba. Dan Allah kar ka bar ta ta yi maraici ita ma. Ka nema min yafiyar Dada. Daga haka ta wuce wurin motar da ta zo da shi, tana kuka har ta fice estate ɗin. Lokacin da ya shiga cikin gidan ya samu sabon Tashin hankali. Mamu ita ma haihuwa ta zo mata. Ajiye bebin yayi a wurin Dada, ya ce mata yana zuwa. Ko da suka tafi asibiti, Mamu sai da ta kwashe awa 5 kafin ta haifi ɗanta namiji. Sai dai sau ɗaya yaron yayi kuka ya koma. Haka ya sa ta a cikin damuwa, duk da a lokacin manyan yaranta sun girma. Washe gari da yamma aka sallame su. Ajiyar zuciya ya sauke sakamakon sallamar Hajina. Ƙura mata idanu yayi, bakin shi yayi nauyi. Waving ɗin shi tayi tana faɗin, "Abi, me yake damun ka?" Dan ƙaramin tsaki yayi, ta shigo ta zauna akan stool ɗin ɗakin shi. Abin har mamaki yake bashi idan tana wani abu a fusge kamar ta da mahaifiyarsa yana fitowa. Idan ya cire hasken fatar da ta rasa na uwarsa. "Abi, batun koma hostel ɗin fa?" "Ba za ki koma hostel ba." "Haba Abi, dan Allah." Wayar shi ce ta yi ƙara, ya ɗauka. "Dr. Jamil, ya kwana biyu?" "Alhamdulillah. Imam, na kasa gane kan Najila. Ina son turo ta wurin Hajina su ci gaba da karatun tare. Dr. Kabir ya ce Kamma za ta dawo ita ma. Imam, bayan tafiyar ka abubuwan babu daɗi, shi yasa za mu turo su nan su ci gaba da karatu. Yaran mu 'yan mata ba su da tsaro. BC ya bawa mafiya damar su yadda suke so. Dan Allah ka taimaka mu turo su." Sosa goshinsa yana faɗin, "Abin da nake gudu kenan. To ba damuwa, ka turo su, zan samu malaman department ɗin su a yi magana su zo akan lokaci," in ji Abi. "Mun gode sosai Iman, ka yafe mana da rashin girmama maganar ka." "Ba komai," ya faɗa yana kafe ta da idanu. "To Abi, me kace?" Hararanta yana faɗin, "Najila za su zo, sai ku nutsu, bana son shiririta." "Insha Allah." Fita ta tana murna. Abin da ya ƙi kenan, amma baki ɗaya malaman suka yi fahimtar asali ma asibitin AJ shine babban matsalar Nuwanda, amma an tula musu kuɗi an ba su komai. Ga rayuwar yaran mutane tana cikin matsala. Tun ba yau ba ya samu labarin haka ta hannu babban ɗalibin shi Abu Jafar. Bai yi mamaki ba, sai dai har ga Allah ya tsani AJ har cikin ran shi. A ƙasa da wata 4 sun lalata Nuwanda, babu mai ikon magana. Mafia City, Dragon Castle Town. Tunda Du'a ta nemi kashe kanta yasa aka rufe ta a ɗaki, domin yadda ya tsani alaƙarta da AJ kamar yadda ya tsani mutuwar shi. Shiga ɗakin ya zauna a bakin gadon. Tunda abin ya faru yasa ake danna mata alluran bacci. Buɗe idanu ta yi ta zuba mishi. "Ina son AJ." "Du'a, idan har AJ ne sai dai ki mutu. Soyayyar ku ba za ta amfane ni da komai ba, sai ma tashin hankali. Ni gawar shi nake son gani. Da haka ki cire AJ a ranki. Zan zaɓa miki wanda ya dace da ke." "A'a papa, shi nake so." "Kina hauka ne? AJ ya san waye ni. Ba zai duba al'amarin da yake tsakaninku ba. Bindiga zai sa a goshina ya zazzaga min alburushi idan baki sani ba. AJ ya san waye shi, tabbas mutuwata ba za ta yi ƙoƙarin ɗauka ta a gaban shi ba, sai bayan idanun shi, domin ba zai bari na mutu ta sauƙi ba, bare ba tare da ya wulaƙanta ni. Duk inda aka kafa wata gidauniya to harkar arziki ake tunanin ya haɓaka ba sharri ba. Nasara a jinin su take, ɗaukaka da shahara jinin gidansu ce, shi yasa ake kiransu da Nasara. Ki manta da AJ, zan nema miki wani wanda ya fi shi komai." Yana gama faɗar haka ya juya ya fita yana tsaki, domin baya ƙaunar tuna komai. Abin da aka yi shi sama da shekaru 70 ya dawo, ai wallahi AJ binne shi zai yi da ransa har gara su Mrs. Gayu. A ɓangaren shi sai da ya gama bibiyar komai sannan ya saka aka maida wa Najila account ɗinta, inda ya tracking number ta, domin yana son ya san inda Hajina take ya ji daɗin ɗaukar fansar shi. Kusan mako 2 kenan yana bibiyar motsin Najila, babu wani labari. A gajiye ya fito daga shi sai singlet da gajeren wando. Idanun shi ne sauka akan Jibi da yake cin abinci. Tuzuru, Jibi ya kira shi da sabon suna. "Dan iska, na yi kewarka, shine na zo ganin ka, na yi maka bazata." Ɗaukar goron ruwa ya nufa kusa da Jibi ya zauna. "Ƙarya kake, ba shi ya kawo ka ba," ya faɗa yana ɗaura bakin goron a bakin shi. "Yes ɗan iska, kai likita ne fa, amma idanunka baya taɓa kawo maka ciwon mutum sai wani abu na daban." Shiru suka yi, can Jibi ya ce mishi, "AJ, me ke faruwa a Nuwanda? Kamar ya asibitin ka yana shirin zama na mahaukata ne?" AJ, abin da yake faruwa, 'yan matan makarantar ba su tsira ba, domin ana lalata musu yara, matasan su an fara amfani da su wurin sayar musu da ƙwayoyi. AJ, Imran Memorial Hospital yana shirin gurɓata wasu abubuwan da garin ta yi imani da shi. Na zo na gaya maka ka taka wa Sufaza birki, domin wallahi Allah ba zai barka ba. Daga haka ya saka kai ya wuce ɗakin shi. Shi ma ɗakin shi ya koma ya ɗauki wayar shi, sai da ya kunna ta bar shi ya mata zuƙa ɗaya kafin ya kashe, daidai kiran shi ya shiga. "Waye ya ba da umarnin sayar da ƙwayoyi a Nuwanda?" "A'a King, ban sani ba. Awa 2 na baku, gani nan zuwa." "To King."
Mrs. Paul yana tattaunawa da wasu baƙin shi, bai san lokacin da ya miƙe ba, domin yau kusan sati 2 kenan yana son ganin AJ, amma ɗan banza ya ƙi yarda su haɗu. Da ya takura mishi da aika cewa ya gaya musu baya son ganin fuskar wani kare. Wannan abin ya mishi ciwo, haka suka zauna jiran tsammanin kira daga gare shi. Don haka a gaggauce ya shiga kiran 'yan ƙungiyar yana gaya musu ga AJ nan zuwa. Kafin ka ce mai sun haɗu. Alhaji Barak ne bai zo da wuri ba. Ko da suka haɗu, Mrs. Paul ya zuba musu idanu kafin ya ce, "Waye yake wani kasuwanci a Nuwanda?" "Adin ne, Alhaji Barak," Bukar ya bashi amsa. "Akan me?" Mrs. Paul ya tambaye shi. Yana son amma me AJ ya ce mana? Kaga Paul, mu muna yaran AJ ba ne da zai na juya mu son ran shi. Dama ina zan haifi dabbobi irin ku, kuma zan gwada wa ɗanka abin da ba zai manta da shi ba, ya faɗa yana zama a kujerar shi. Yana zama Jibi da wasu manyan guard ɗin AJ suka shigo da Adil. Wani irin ƙarfe AJ ya ɗauka ya kalli Adil wanda ya ci